Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba. Akwai wanda yake bishara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa. Amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarkin ke nufi ba sai in ya duba fassara. Sannan kuma shi mafarki ya kasu kashi huɗu, wato na farko akwai mafarkin da ake yi farkon dare, sai na biyu mafarkin da ake yi tsakiyar dare, sai na uku mafarkin da ake yi ƙarshen dare, wato asuba kenan, sai kuma na huɗu mafarkin da ake yi da rana. Kowanne daga cikin waɗannan akwai bayanin da ya ƙunsa kamar haka. Na farko, mafarkin farkon dare. Dukkan mafarkin da mutum yake yi a farkon dare, muddin ya kwanta da alwala har ya yi mafarki, to yana zama gaskiya kuma yana tabbata. Abubuwan alheri ne aka gani ko na sharri, to sai a ƙaddara shi a alheri. Sai na biyu kuma mafarkin tsakiyar dare. Idan mutum ya kwana da tsarki da alwala, abubuwan da ya gani a mafarkin galibi yana tabbata, amma shaiɗan ya fi yin aikinsa a wannan lokaci, domin kuwa lokacinsa ne. Sai na uku, mafarkin ƙarshen dare, asuba kenan. A wannan lokaci ake samun yin mafarki mai kyau, kuma galibin mafarkin asuba tabbatacce ne, kuma ko da mutum ya yi wata istihara an fi nuna masa ita da asuba. Lokacin asuba lokaci ne sa'idi na samun alheri daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai na huɗu, wato mafarkin rana. Shi mafarkin rana, mafarkin da mutum yake yi da rana, ko da ya kwana da alwala, galibinsa irin ayyukan da mutum ya sa a gaba na wannan rana shi yake ganin siffarsa, kuma mafarkin da ake yi da rana ba sosai yake tabbata ba. Amma dukkan mafarkin da mutum zai yi na alheri wanda ake so ko na sharri, to sai a ƙaddara shi a na alheri domin dacewa da ake nema daga Ubangiji. To masu sauraro, waɗannan guda huɗu su ne rabe-raben mafarki. Dukkaninsu mun yi bayaninsu kamar yadda kuka ji a baya. Sai kuma lokutan da mafarki yake zama na gaskiya. Na farko, ƙarshen dare, wato daga ƙarfe 3n dare har izuwa lokacin asuba. Sai kuma na biyu, lokacin baccin rana ko na safe bayan an sallaci asuba. To waɗannan lokutan su ne idan aka yi mafarki a ɗayansu yakan zama na gaskiya. Sai kuma lokutan da mafarki zai iya zama ƙila waƙala. Na farko, mafarkin da mutum ya yi a lokacin da ake share ruwan sama. Sai kuma na biyu, mafarkin da mutum ya yi a lokacin da ake tsananin sanyi. To idan mutum ya yi mafarki a cikin waɗannan lokutan, mafarkin ya iya zama na gaskiya ko kuma ba na gaskiya ba. To masu sauraro, wannan su ne abubuwan da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر.
Wanda ya mafarkin ya yi aure. Wanda ya mafarkin ya yi aure amma bai ga matar ba kuma ba a ce ga inda take ba. To idan maras lafiya ne ya yi mafarkin, to dalilin mutuwarsa ce. Idan kuma lafiyayye ne, to zai faɗa cikin wani garari babba ko ya zama sanadinsa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi aure cikakke ga kuma mata ga ɗakin da kaya cike da ɗakin, to fa sai ya shirya, duniya ce ta aure shi ba wata mace ba. A wata faɗar kuma an ce, wanda ya mafarkin aure ga matar ga ɗakin ranƙaf, to wannan sabuwar duniya ce. Amma idan mutum ya yi mafarkin ya yi aure bai ga matar ba kuma babu ɗakin, babu wani kamannin auren, to fa shi ne amarya amma ta kabari, domin kuwa mutuwa ce. Allah ya kyauta. To masu sauraro, kafin mu yi sallama ga abubuwan da ake so mutum ya yi idan zai kwanta bacci. Idan mutum zai kwanta bacci ana so na ɗaya ya kwanta a ɓangaren damansa, na biyu kuma idan yana mafarkai marasa kyau ya canja wurin kwanciya ko ya juya, wato idan kansa yana kallon kudu sai ya mayar da shi arewa. Sai kuma na uku ya karkaɗe shimfiɗarsa da gefen rigarsa ko mayafinsa sau uku. Sai na huɗu ya yi addu'a ya ce, Allahumma bismika ahya Wa amutu. Ma'anar wannan, ya Ubangiji, da sunanka nake rayuwa, nake mutuwa. Sai kuma na biyar, ya yi subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 34, da dai sauran addu'o'in da zai iya. Sai kuma hanyoyin da ake so a bi domin dacewa da sahihin mafarki. Na farko, ana so a kwanta da alwala lokacin bacci, idan da hali ma sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko a karanta ƙul huwallahu, raka'a ta biyu Falaki da Nasi, sannan a kwanta. Na biyu, a fuskanci gabas lokacin da za a kwanta idan da halin yin hakan. Ana so a karanta bismillah ƙafa 19 da ƙul huwallahu ƙafa uku. Yin haka shi ake so ga dukkan musulmi idan zai kwanta, kuma zai dace da dukkan mafarkin da ya yi na alheri. In Allah ya so, shaiɗan ba zai zo wurin ba. Sannan kuma daga ƙarshe ga abubuwan da ake karantawa idan an yi mummunan mafarki. Da zarar an farka sai a karanta wannan addu'o'i guda biyu. Na farko, a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Sai na biyu, kullan yasibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dukkan kwanciyar da mutum zai yi ana so ya kwanta da tsarki. Kwanciya babu tsarki shi ke kawo mummunan mafarki. Allah ya sa mu dace. Amin.
Subhana.
Danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura fassarar mafarki a YouTube.